Zaka nemi ganyen magarya. Eh, zaka nemi ganyen magarya, da shi ake haɗa wannan. Wannan in kayi shi, wato zaka tsaftace jikinka daga gabaki ɗayan sihiri da duk wata cuta wadda ta danganci wato ainu, ido kenan, da kambun baka insha Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Idan muna maganar dafa'i, ko da yaushe mukan ce dafa'i sai an jiki ne mai gaɓoɓi, wato jikin shine al'azkar, zikirai da wurdai da mutum yake karantawa. Gaɓoɓinsa kuma shine ya rubutun sha, wanda za a sha, wanda za a yi wanka, hayaƙi da kuma amfani da itatuwa wajen jiƙawa ayi wanka ɗin, da kuma wanda za a ci a abinci da shauransu. So idan muka faɗi haka kuma mukan ware bidiyoyi mu ba da ayyuka ɗin wanda suke kala-kala irin waɗannan, dan ya zama tashar tamu in Allah ya yarda duk abunda ka shigo kake nema irin wannan zaka samu. To galibi lokacin da muka zo ba da rubutun sha, duk da yanzu rubutun sha yayi sauƙi. Eh, rubutun sha yayi sauƙi ba irin da ba. Yanzu da za a yi rubutu a takarda, a rubuta abu adadi 100,000, dubu kaza, saboda sauƙin abubuwa da suka zo. Da ne aka ce abu 20,000 ma sai a ɗau lokaci ba a gama ba. So amma yanzu abubuwa sun yi sauƙi. To amma duk da haka dai nakan gani idan an ba da abu na rubutun sha, sai ka ji wasu suna cewa za a iya tofawa a ruwa, za a iya tofawa a ruwa. To yau shine sai na zo mana da shi sirrin tofi ɗin, dan suma masu son tofi ɗin kada a bar su a baya. Eh, illa iyaka dai zaka nemi ganyen magarya. Eh, zaka nemi ganyen magarya, da shi ake haɗa wannan. Wannan in kayi shi, wato zaka tsaftace jikinka daga gabaki ɗayan sihiri da duk wata cuta wadda ta danganci wato ainu, ido kenan, da kambun baka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Yanda ake yin wannan aikin shine zaka samo ruwa mai kyau. Idan ka samo ruwa mai kyau, tataccen ruwa, sai ka zo ka zuba shi a wata tasa ko a wani kwano, to sai ka karanta waɗannan abubuwan da zan lissafo maka. Da farko suratul Fatiha zaka karanta ƙafa 41, 41, sai ka karanta ayatul kursi ƙafa 40, sai ka karanta suratul ikhlas ƙafa 7, sai ka karanta suratul falaq ƙafa 7, sai ka karanta wannan ayar: Qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Sai ka karanta ta ƙafa 7 duk akan wannan ruwan. Ruwan yana dab da bakinka haka kana karantawa, kana busawa a ciki. Sai ka karanta suratul nasi ƙafa 21, 21. A lura, ita suratul falaq ƙafa 7, amma ita suratul nasi zaka karanta ta 21. To sai ka samu ganyen magarya guda 7, ka wanke shi tas, ganyen magarya guda 7, to sai ka zuba a cikin wannan ruwan. Idan ka zuba, ka barshi kaman awa ɗaya haka, to shikenan wannan ruwa sai ka zo ka ɗibi wani ka sha, wani kuma kayi wanka. To gobe kayi haka, jibi kayi haka, tsawon kwana 3 zaka ji jikinka ya canza ma tun a jikinka. Irin wannan muguwar kasalar insha Allah zaka ji babu ta. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.